Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Labbaika. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Shirin Labbaika shiri ne da yake tattaunawa game da muhimman al'amura, musamman al'amuran da suka shafi kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, falalolin waɗannan kwanaki, darajojinsu, ayyukan da ya kamata a gabatar a ciki, gami da kawo bayani da kuma rahoto kan yadda wato mahajjata ke gudanar da al'amura a ƙasa mai tsarki. A shirinmu na yau, insha Allahu ta'ala, shi ma dai kamar sauran shirye-shirye, za mu kawo muku malamai ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Najeriya domin ji daga gare su game da waɗannan kwanaki da sauran al'amura da suka shafi ibadu da ake gabatarwa ko ya kamata a gabatar a waɗannan kwanaki masu albarka. Hakanan insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri namu na yau za mu garzaya ko mu rankaya tare da ku zuwa ga ƙasa mai tsarki domin ji daga wakilanmu da ke can ƙasa mai tsarki, kamar yadda za mu ƙara wato ji daga su kansu mahajjata yadda al'amura ke gudana a can ƙasa mai tsarki. Kamar yadda dai za mu wato saurari wasu bayanai game da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda aka aza tubalin wannan masallaci da yadda Annabi sallama ya fara gina sa da kuma yadda ya taho har ya kai ga wannan mataki da muke ciki yanzu, inda duk wanda ya tafi yake jin daɗi, yake samun nutsuwa tun kafin ma ya shiga cikin masallacin. Hakanan za mu kawo muku labarai na musamman, labaran Labbaika tare da wakilinmu Mustapha Suleiman Mustapha Gulu. Haka dai za mu ci gaba da kasancewa tare da ku. Sauran abubuwa insha Allahu ta'ala sai mun shiga cikin shirin tsundum, amma muna muku albishir da cewa akwai abubuwa masu ilmantarwa da ƙayatarwa da nishaɗantarwa a cikin wannan shiri namu na Labbaika, wanda shiri ne na musamman da yake zuwa a kwanaki 10 na farkon wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja, wata wanda yake na 12 a cikin jerin watanni na hijira, kuma watan da ake gabatar da ibadar aikin hajji, watan da ake gabatar da babbar sallah, ake gabatar da layya, watan da ake gabatar da ibadar Arfa kafin wato gabatar da babbar sallah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan wata mai alfarma. Mahajjatanmu da suka riga suka isa ƙasa mai tsarki, Allah ya ƙarfafe su, ya ƙara musu kuzari da ƙaimi da lafiya domin yadda ibadarsu yadda ya kamata. Waɗanda ke gida ba su riga sun tafi, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar musu da zuwa kuma ya kai su lafiya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu fara da wato malaminmu na farko a cikin wannan shiri a daidai kuma wannan lokaci, wato Dr. Abdul Muhsin Bafi Ghana, wanda shine zai gabatar mana da bayani game da wato tunatarwa akan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja da kuma abubuwan da ya kamata musulmi ya kiyaye ko ya aikata a cikin wannan wata. Akramakumullah, idan kun shirya, bismillah.
نعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'in, wa salatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khilani, amma ba'd. Wannan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja babu shakka kwanuka ne masu soyuwa zuwa ga Allah jalla wala. Allah jalla wala sabar soyayyansa da wannan kwanuka sai da ya rantsuwa da su, yana cewa wal fajr wa layalin ashir. Wai ina rantsuwa da lokacin hudun alfijiri, sannan kuma ina rantsuwa da darrai guda 10 nan.
Maluman tafsir cewa yana nufin kwanuka ko darrai guda 10 da ke a farkon watan nan na Zulhijj. Babu shakka wannan wata mai girma yana ɗauke da ibadu da dama. Nabi sallam da kansa shi da ya nuna ma, ya cira ma wannan kwanuka hannu, ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Wai babu wasu kwanaki ko kuwa ranaku da yin aikata aikin kirki a cikin su yafi soyuwa zuwa ga Allah jalla wala da ya kai wannan kwanuka guda 10. Sahabai sai sun kace da shi: walal jihadu fi sabilillah, ko da ma mutum ya fita zuwa ga yaƙin ta da addinin Allah, aikata wata aikin alkhairi a cikin wannan kwanuka ya fi shi? Sai ce: walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne ya fi shi? Sai ce: illa, sai dai mutumin da ya fita bi nafsihi, da kansa ya ta yaki, wa malihi, ya fita da dukiyansa ya ta yaki, alhalin bai dawo da wani abu a ciki ba, ya je yaki an kashe shi, ya rasa arzikin shi. Ya ce wannan mutum ne kawai ladan aikinsa da ladan da basa yake iya dara ko ya kai irin ladan da za a ba wanda zai aikata aikin alkhairi a cikin wannan kwanuka guda 10 na farkon watan Zulhijj. Daga cikin ayyuka da ake aikata cikin wannan kwanuka, na farko a cikin wannan kwanuka muke samu ranar Arfa. Ranar Arfa ko rana ne babba mai girma sosai da duk musulmi da baya filin hajji ko bai fita hakkin hajji ba zai yi azumi, zai azumci wannan rana. A cikin wannan kwanuka kuma muke sayar da sallar Idi, za mu yanka mu gode ma Allah, mu je sallar Idi mu yanka saboda neman yardan Allah. Sannan cikin wannan kwanuka kuma ana so mutum ya dinga yawaita azumayya, mutum ya dinga yawaita ba da sadakoki, mutum ya dinga yawaita taimaka mabukata da talakawa. Duk aikin alkhairi ana buƙatar wannan wata ka yalwata, kai ƙoƙari ka kara dankon aikin alkhairi a cikin wannan wata mai girma. Karatun Alkur'ani ne, jin karatun malumma ne, aikin kirki ne, taimaka wajen aikin ginin masallaci ne, makaranta ne, yi mutane nasiha ne, karantar da mutane ne. Duk hanyar da zaka bi ka amfanar da mutane a cikin wannan wata mai girma, kai ƙoƙari kai ma ka ci garabasan wannan kwanuka. Dan sallam ya ce wai wannan kwanuka su ne aikata aikin alkhairi a cikin soyuwa zuwa ga Allah jalla wala. Ashe da Allah yana son su kuma ya nuna mu aikata aikin alkhairi a ciki, shi ni da kai akwai buƙatar mu ribaci, mu yi alkhairi, mu yawaita salloli, mu yawaita ibada, mu yawaita zikiri, ambaton Allah da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Za mu yi zikirin azkarin safiya da maraice, za mu yi azkarin bayan salloli baki ɗaya, mu dinga yawaita wannan aikoki baki ɗaya, mu ziyarci marasa lafiyanmu, mu ciyar da marayunmu, mu taimaka marasa lafiyanmu. Duk aikin alkhairi ana bukatan ka aikata su a cikin wannan wata mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Rahmatullahi wa barakatuh. A tunatarwa kenan tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, musamman waɗanda ke ba da gudunmawa a da'awa ta harshen Hausa a musamman ƙasar Ghana, wato Dr. Abdulmuhsin Bafi Ghana. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi bisa jawabai da malam ya gabatar. Ya yi tunatarwa mai matuƙar muhimmanci a ɗan takaitattun lokuta da ya kamata ma wato dukkanin wani musulmi ya kiyaye wannan tunatarwa ya kuma haddace ta domin ya kasance cikin waɗanda za su rabauta da alkhairai da kuma falaloli da tarin gafaki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girke a cikin waɗannan kwanaki guda 10, wanda babu wanda zai wato yi hasara na riskar wannan falaloli da alkhairai sai wanda ake kira daga falalle ko marar rabo. Allah Ta'ala ya sa mu kasance cikin masu rabo. Akwai abubuwa da dama, akwai zikirori, musamman karatun Alkur'ani, ambaton Allah, abin da ya shafi wato sadaka, kyauta, ƙoƙarin sanya farin ciki a zukatan bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda malam ya bayani, babu wasu ranaku da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi son aikin alkhairi ko aikin alkhairi ke soyuwa a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'ana idan bawa ya yi aiki Allah ya ji yana son wannan aikin. Babu wasu ranaku da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi son ayyukan alkhairi a duk kwanakin duniya kamar waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Muna fatan a dage a ɗaura ɗamara wajen riskar alkhairai da ke cikin wannan kwanaki. Allah Ta'ala ya saka wa Dr. Abdulmuhsin Bafi Ghana da alkhairi bisa Wannan tunatarwa. Kuma za mu ɗunguma insha Allahu ta'ala domin leƙawa zuwa ga ƙasa mai tsarki, inda za mu ji daga wakilanmu da ke can ƙasa mai tsarki idan har mun samu wato idan har dama ta bayu mun samu ga wato ji daga gare su insha Allahu ta'ala. Kowane lokaci daga yanzu za ku kasance ko za mu kasance kai tsaye tare da wakilanmu da suke can ƙasa mai tsarki ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Muhammad Sunusi, wanda ke can ƙasa mai tsarki, wanda kuma wato yake aiko mana da rahotanni. Insha Allahu ta'ala kowane lokaci daga yanzu za mu je daga gare shi. Masu kallonmu da sauraronmu, kada a manta wannan shiri na Labbaika yana zuwa ne kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Aikin hajji aiki ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda ake buƙatar wato dukkanin musulmi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama ya tabbatar cewa ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma domin ya iyar da wannan ibada mai matuƙar muhimmanci, wadda take tana ɗaya daga cikin ibadu mafiya alkhairi, wanda duk wanda ya aikata ibadar aikin hajji ba tare da ya aikata wani abu na sabon Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ya yi shi yadda ya kamata, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to zai dawo mai tsarki tsaf-tsaf kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Jariri sanda mahaifiyarsa ta haife shi ba shi da wani laifi, ba shi da wani abu na wato zunubi. To haka nan wanda ya aiki na aiki mai kyau, ya gabatar da ibadar aikin hajji yadda ya kamata, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba tare da aikata wani abu na sabo ko abin da zai tauye ibadarsa ba, to haka zai dawo kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Hakanan wato karɓaɓɓen aikin hajji, hajjin da aka yi shi bisa cancanta, bisa yadda aka yi shi yadda ya kamata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da wani sakamako face aljanna. Ma'ana idan dai mutum ya aikata ibadar aikin hajji yadda ya kamata, to sakamakon shi shine ya wato ya samu aljanna, ya dace da shiga aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa wa mahajjatanmu, ya kuma biya musu bukatunsu, addu'o'i da suka yi ga kawunansu, ga 'yan uwa da dangi, da kuma wato ƙasarmu Najeriya. Allah ta'ala ya amsa, Allah kuma ya maimaita mana waɗannan shekaru, ya kuma sanya mu kasance cikin waɗanda za su halarci ko za su samu tafiya zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma domin yadda wannan ibada mai albarka. Amin summa amin. Kamar yadda muka yi bayani, za mu kasance tare da wakilinmu Muhammad Sunusi daga can ƙasa mai tsarki domin jin yadda abubuwa ke gudana. Insha Allahu ta'ala idan wato al'amura sun saitu, za ku kasance ko za mu kasance kai tsaye tare da Muhammad Sunusi daga ƙasa mai tsarki. Allah ta'ala ya samu dace. Muna cikin bayani game da waɗannan kwanaki masu albarka, wanda a cikinsu akwai azumi da ake gabatarwa, azumi na ranar Arfa. Duk da cewa mutane masu dabara, masu son alkhairi, waɗanda kuma suke da sha'awar ganin cewa su da suke alkhairi, tuni sun fara azumtar wannan wata tun daga ranar da aka ce an ga wata, kuma wasu har yau ba su gushe ba suna ibada a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Yau muna rana kusan ta huɗu kenan daga cikin wannan wata mai alfarma. Kaga da kai da ba kai azumi ba da kuma wanda ya yi, ai ba za ladan ba zai daidaita ba. Wanda ya tsaya ya yi ibada, wanda yake karatun Alkur'ani, da kai da kake sana'a ko kake kasuwanci ko kake shagulgulanka na rayuwa ba tare da la'akari da falalar waɗannan kwanaki ba, ba za ku taɓa kasancewa daidai ba. Kwanaki ne ƙididdigaggu, kwanaki ne iyakantattu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da ya saura mu ribace shi don mu samu alkhairi da yake ciki. Mun ji dai tunatarwar da Sheikh Dr. Abdul Muhsin Bafi ya gabatar akan waɗannan kwanaki masu albarka.
A ciki akwai ranar Arfa, wadda ɗaya ce daga cikin mafi alkhairin ranakun duniya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake 'yanta bayi masu yawa waɗanda suka cancanci su shiga wuta. Allah ya 'yanta su, ya dawo da su su shiga aljanna. Rana ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake alfahari da bayinsa, musamman waɗanda suke tsayuwa a Arfa da ma sauran bayinsa da suke bauta masa. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zai nuna mala'iku waɗannan da sauran halittun da ke sama, waɗannan bayi nasa da suka zo ba don komai ba sai don wato neman gafarar Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala da neman tsari daga azabar shi, ba tare da cewa sun ga wannan azabar ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sanya mala'iku su zama shaida kan cewa ya gafarta ma waɗannan bayi nasa. Allah Ta'ala ya samu kasance cikin waɗanda Allah zai alfahari da mu, kuma zai kankare mana zunubanmu, ya sanya mu kasance a cikin wato bayinsa zababbu waɗanda za su dace da shiga aljannarsa. Amin thumma amin. A yan uwa masu albarka, kamar yadda wato muka yi bayani, ita wannan rana ta Arfa, wato kamar yadda aka samu athar, wato shaidan babu wata rana da take bakanta masa rai yake jin cewa bai ji daɗi ba fiye da ita wannan rana, saboda alkhairi da gafaki da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yake an tayowa a cikin wannan rana ta Arfa. Wato shaidan zai dinga jin cewa kai, wato zai ji bakin ciki, zai ji damuwa, saboda shi shaidan dama kullum damuwarsa shine mutane wato su shige su halaka, su bar hanyar da take madaidaiciya, su auka zuwa ga hanyar da take ba madaidaiciya ba. To idan ya ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta ma bayinsa, ya shigar da su cikin rahamarsa, sai hakan ya bakanta masa, hakan ya bata masa rai. So babu shakka waɗannan kwanaki, kamar yadda muka yi bayani, kwanaki ne masu alkhairi, kwanaki ne masu falala da daraja, kwanaki ne masu albarka da ya kamata mu yi ƙoƙari mu ribace su. Allah Ta'ala ya samu dace. Kamar yadda wato sanarwa ta gabata, za mu kasance a yanzu haka tare da wakilinmu da ke can ƙasa mai tsarki, wato Malam Muhammad Sunusi, Alhajin bana kenan. Malam Muhammad Sunusi, barka da kasancewa tare da mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka da wannan lokaci, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Malam Muhammad Sunusi.
To masha Allah.
Ga mu a rana ta huɗu a cikin wannan wata na Zulhijja, wanda har ya zuwa yanzu ba ku gushe ba kuna ƙasa mai tsarki. Ko za ka sanar da mu inda kake yanzu?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Muhammad, ina kowa da kowa fatan alkhairi, a yan uwa da abokan arziki, da barka da wannan lokaci. A yanzu haka kai tsaye maganar da nake tare da kai, ina garin Madina ne yanzu haka.
Na'am, kenan har yanzu ba ku gushe ba kuna garin Madina. Duk da cewa akwai da dama daga cikin maniyata waɗanda suka iso ƙasa mai tsarki kuma tuni sun riga sun tafi garin Makka. A Malam Muhammad Sunusi, ko za mu san dalilin da ya sa har ya zuwa yanzu kuke garin Madina?
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda ka kai wannan tambaya na ji daɗin ta. Abin da yake faruwa a kawo yanzu, har yanzu muke cikin garin Madina, kamar yadda na taɓa faɗa a kwanakin baya. A da yawa daga cikin maniyyata a wannan lokaci ba sa wuce akalla kwana 3 a cikin wannan gari na Madina. Kwana 3 zuwa 4 a cikin wannan gari na Madina. To alhamdulillah, kamar yadda kake kalla, mu muna ɗaya daga cikin tawaga ta 'yan jarida a wanda suke wakiltar wannan ƙasa baki ɗaya. Shi ne dalilin da ya sa muke cikin wannan ƙasa har yanzu, kuma muna ƙoƙari wajen tattara dukkanin wasu bayanai da suka shafi wannan ƙasa a ko wannan gari na Madina, domin kai tsaye mu tattara dukkan wani bayanai da ya ƙunshi wannan gari, mu tabbatar mun sanar da shi kuma mun yaɗa shi. Shi ne dalilin da ya sa yanzu muke cikin wannan gari na Madina. Yau akalla ina a rana ta 8 kenan a cikin wannan gari na Madina.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Muhammad Sunusi.
Da amma kama kafin na katse ka, ina sa rai in Allah ya yarda zuwa gobe a nake sa rai insha Allah bayan sallar Juma'a zan wuce garin Makka biiznillah.
Na'am, to duba da cewa kamar yadda kai bayani, mafi yawancin maniyata da ke sauka a ƙasa mai tsarki daga nan Najeriya Suna fara sauka ne a garin Madina domin gabatar da ibadu da kuma ziyara. Shin ya zuwa yanzu a iya cewa dukkanin adadin tawagar da ya kamata a ce ta isa daga Najeriya ta kai ga shiga ƙasa mai tsarki, ko kuwa tunda ka yi magana?
Alhamdulillah.
Na'am, tunda ka yi magana cewa kamar gobe za ku tafi, za ku tashi daga Madina zuwa Makka.
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda sanarwa take a halin a yanzu kuma a cikin alƙalman da muke ji a yanzu, a dukkan wasu maniyyata daga ƙasa Najeriya, kawo yanzu wannan lokacin da muke magana da kai, kowane alhaji ko kowane maniyyaci a yanzu haka yana wannan ƙasa ta Saudiya, ƙasa mai tsarki, a wannan gari na Madina. Kamar yadda alƙalma suka kasance, a garin Zamfara, ko in ce jihar Zamfara, ita ce wacce ta kasance a jiha ta ƙarshe a ɓangaren ɗaukar maniyyata a wannan shekara, wanda alhamdulillah ɗazu-ɗazun nan suka isa wannan gari na Madina insha Allah ta'ala. Sai kuma da yawa daga cikin maniyyata wanda suke cikin wannan gari na Madina, yanzu haka zan iya cewa a cikin kashi 100, kashi 99 kusan duk sun bar wannan gari na Madina sun tafi zuwa garin Makka, wanda waɗanda suka shigo a yau su ne ake sa ran watakila zuwa ranar Asabar ake sa ran insha Allah su ma da su bar wannan ƙasa ta wada su bar wannan gari na Madina zuwa garin Makka, tare da waɗanda suka shigo da tsakanin jiya kenan, sai kuma waɗanda suka shigo yau, wanda su ne jirgin ƙarshe, su ne wanda ake sa ran da su kai zuwa ranar Asabar. Sai kuma gobe mafi yawancin alhazai, ko in ce mafi yawancin maniyata da ke cikin wannan gari na Madina, a gobe insha Allah da su wuce garin Makka.
Na'am. To, ka yi batun cewa maniyata da suka samu isowa yau su ne maniyatan jihar Zamfara. Ko za ka iya ƙididdige mana adadin alkaluma na maniyatan da suka taso daga can jihar Zamfara zuwa ƙasa mai tsarki?
Eh, wa zuwa yanzu har yanzu ba mu da labarin kai tsaye adadin maniyatan da suka taso daga jihar Zamfara zuwa wannan a gari na Madina. Sai dai a taƙaice akalla maniyata wayanda suke cikin wannan ƙasa, ko in ce wayanda aka jigilar su daga ƙasa Najeriya zuwa wannan gari a wannan ƙasa ta Saudiya, kama daga wayanda suke garin Madina a yanzu zuwa wayanda a Makka yanzu, akalla a alƙalman maniyata akalla mutum 40,250 su ne wanda aka jigilar su baki ɗaya daga ƙasa Najeriya zuwa wannan gari na Madina kuma zuwa gari na Makka.
Na'am, wato dai jimillar maniyata da suka isa sun doshi 40,000 da ɗuriya.
Na maniyata mutum 40,250 muke da su a matsayin maniyata daga ƙasa Najeriya, kuma alhamdulillah dukkaninsu babu wanda bai shigo wannan ƙasa ta Saudiya ba.
Masha Allah. To, Malam Muhammad Sunusi, bisa abin da muke ji na bayanai yana yin nuni akan cewa tuni ma'aikatar kula da walwala da jin daɗin alhazai ta tarayyar Najeriya, wato NAHCON, ta fara fitar da rahotanni game da wato irin yadda wasu jihohi a tarayyar Najeriya ke ba da gudunmawa wajen kula da maniyyatansu, inda aka fitar da bayanin cewa jihar da tafi kowace jiha baiwa maniyyatanta kulawa musamman ta ɓangaren abinci ita ce wato birnin tarayya Abuja. Shin wannan aiki da yake gudana a ita game da tsare-tsaren gudanar da ayyuka na ƙasa mai tsarki, kenan kowace jiha tana da wakilai da suke kula da walwala da jin daɗin alhazansu baya da ita kanta hukumar NAHCON?
Na'am, kamar yadda ka faɗa, na ji daɗin wannan tambaya. Wannan tambaya taka ita ce kowace jiha da ka gani a cikin a wannan daga cikin jihohin da muke da su a faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda kuma suke da maniyyata a wannan ƙasa ta Saudiya, kamar nan garin Makka, kowace jiha tana da wakilai wanda suke kula da walwala da kuma jin daɗi da kuma tabbatar da alhazan da ke ƙarƙashin su na wayannan jihohi sun samu abin da suke da buƙata 100%. Saboda abin da ke faruwa, idan ka ɗauki a hukumar alhazai ta ƙasa, aikin yana da yawa, kuma akwai duba da yanayin girmanta da kuma yanayin kan a buƙaci kowane abu ya tafi daki-daki ba tare da an samu wata matsala ko na kasu ba. Wannan shi dalilin da yasa aka samar da wakilai daga kowace jiha domin tabbatar da tafiyar alhazai a ɓangaren walwalarsu, ɓangaren jin daɗinsu, ɓangaren da suke rayuwa a wannan ƙasa ta Saudiya, kuma daga garin Madina har zuwa garin Makka. Kuma su wayannan wakilai, kamar yadda aka sani, idan akwai wani abu wanda ya sha musu kai ko kuma suke ganin akwai wata buƙata ta neman wasu daga cikin wakilai daga ƙarƙashin, misali wakilai daga hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, sukan zo su nema kuma su tambaya domin a ƙara wayar musu da kai da kuma ƙara tabbatar da cewa an samu musu abin da suke samu domin walwala ga alhazan da ke jihohinsu.
To, Malam Muhammad Sunusi, duba da cewa kamar da ka ambaci alƙaluman adadin maniyatanmu da suka yi sai zuwa ga ƙasa mai tsarki daga nan Najeriya sun kai kimanin 40,250. Akwai a cikin tattaunawarku da su waɗannan alhazai, shin alhazan da suka fi samun ziyartar wannan ƙasa mai tsarki a shekarar bana 2026, shin sababbin alhazai ne ko kuma waɗanda suka saba zuwa? Shin wane nau'i ne ya fi yawa a cikin alhazan?
Na'am, kowane nau'i akwai, amma gaskiya a cikin tattaunawa da muke da maniyata, zan iya ce maka kusan kashi 60 ko 70 za a ga mafi yawanci sababbin zuwa ne. Shi sa alhamdulillah za a ga kowanne daga cikin su yana ƙoƙarin da nuna farin cikinsa da nuna walwalarsa da nuna irin jinjinawa ga ita hukumar alhazai ta ƙasa akan irin yadda ake su, musamman a su kansu alhazai sababbi har ma waɗanda sun jima suna zuwa. Dan akwai wanda muka nema muka tattauna da su kai tsaye, a wanda sun zo ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda alhamdulillah daga cikin nasarorin da suka tabbatar mana da cewa an samu shine musamman ɓangaren abin da ya shafi masaukai, inda hukumar alhazai ta ƙasa ta yi ƙoƙari 100% wajen ganin ta samarwa da maniyatan Najeriya masaukai kusa da harami, wanda wani daga inda yake, daga masaukinsa da ya fito, tafiyar da zai yi ba za ta gasa tafiyar minti 2 zuwa 3 zuwa ta yi nisa minti 5 ya isa ga harami. Alhamdulillah, kuma kowanne daga cikin tun daga kan sababbin da su ne zuwan su na yanzu da kuma wa'anda sun jima suna zuwa, wasu shekara 2, wasu 3, wasu 4, da kuma wanda ya zo, alhamdulillah duk wanda ka tambaya za a ga magana da yake faɗa maka ta jinjina ga hukumar alhazai da kuma jinjina ga hukumomi, musamman bisa tsare-tsaren da aka yi domin tabbatar da walwalarsu da kuma jin daɗin su.
Na'am. To bari mu karkata zuwa ga su maniyata, ko in ce hukumar kula da mahajjata ta ƙasa mai tsarki. Shin akwai wata alaƙa ko kuma aiki na kai tsaye da yake hada hukumar aikin hajji ta tarayyar Najeriya NAHCON da wato su sauran ma'aikata da suke ba da gudunmawa a ƙasa mai tsarki don ganin cewa an gudanar da ita wannan ibada yadda ya kamata?
Na'am, ai kamar yadda na gaya maka, a koda yaushe tsakanin hukumar alhazai ta ƙasa, tun daga kan membobinta da ɓangaren abin da ya shafi likitoci, ɓangaren abin da ya shafi 'yan jarida, da ɓangaren abin da ya shafi kowane ɓangare, alhamdulillah kullum a haɗe suke. Yau idan wani abu ya samu dan wannan jiha, ba zan wannan dan wannan jiha zai iya ƙoƙari wajen ganin ya fitar da shi, ba lalle sai dan jiharsa ba. Alhamdulillah, wannan nasara. Sannan kuma idan ka kalla, mafi yawanci za a ga idan matsala ta taso ga wasu jiha, za a ga su kansu hukumomin da ke kula da wannan jiha, ko da ba su ankara da ɗaukan mataki akan wani abu da ya taso na matsala ba, za a ga alhamdulillah cikin wakilai na ita hukumar alhazai ta kasa baki ɗaya sukan tashi 100% domin su je a tabbatar sun yi handling na shi wannan abin da yake faruwa, a domin tabbatar da an kau da wannan matsala. In matsala ce, idan abu ne na gyara ko na tabbatar da mutum an tura shi akan hanya mai kyau, za a tabbatar an tura shi. In abu ne da yake da buƙata a haɗa mutum da malami, za a haɗa shi, kamar yadda malami suke ta ƙoƙari kullum wajen tabbatar da an yi bita, kullum an zauna da alhazai an wayar da kansu akan abu kaza kaza ne, domin dai a tabbatar kowane alhaji ya samu aburur bizinin lai.
To kenan ba iya cewa har ya zuwa yanzu babu wani abu na tsaiko ko matsala da aka fuskanta ta ɓangaren maniyatanmu, duba da cewa ita wato ƙasa mai tsarki ta yi shela kuma ta tabbatar da cewa wato dokoki da ta sanya da kuma ta tsaurara dokoki a shekarar bana, tare da kuma ƙoƙarin kawo tsare-tsare waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da cewa komai ya tafi akan saiti. Bayananka suna tabbatar da cewa kenan ɓangaren dai maniyatanmu da ke gudanar da ko suke ƙoƙarin tabbatar da sun gudanar da aikin hajji a shekarar bana, ba mu da wata matsala wala ta ɓangaren doka da oda ko kuma abin da ya shafi wato gudanar da ibada da sauran ayyuka da ya kamata maniyaci ya gudanar yadda ya kamata?
Nan ɓangaren abin da ya shafi doka, har yanzu babu wani rahoto ƙwaya ɗaya wanda ya nuna cewar ga wani abu na rashin daidai ko na karya doka ga maniyyaci na ƙasa Najeriya. Har kawai yanzu babu wani rahoto ke ɗauke da wannan. Sannan ka ɗauki ɓangaren ibada, ko da yaushe tsara wayar da kan alhazan ma. Yau idan alhaji ya zo ya gabatar da wani abu na rashin daidai, musamman ɓangaren abin da shafi ziyara, alhamdulillah malamai suna ƙoƙari 100% wajen ganin sun waye wa da alhazai kai, musamman akan abin da ya shafi ziyara. Ina ake ziyarta domin samun lada, ina aka umarta domin a yi ziyara, ina ne ake ziyara domin buɗe ido. Saboda da yawa daga cikin alhazai wasu za su iya zuwa a daidai su yi wa kai can, wancan ya sallah, wancan ya kaza, wancan ya je can, dukkan suna yi ne domin buƙatar neman lada. Wanda kuma alhamdulillah malamai kullum suna ƙoƙari su wayar da alhazai, su ilmantar da su kan cewar abu kaza in kai shine kaza, abu kaza idan kai ga matakinsa, abu kaza idan kai shi ga sakamakonsa. Alhamdulillah wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a ɓangaren abin da ya shafi wayarwa da alhazai kai, ɓangaren abin da ya shafi a ibadar su da kuma tabbatar da sun samu a aikin hajji karɓaɓɓe a tun daga nan garin Madina zuwa garin Makka insha Allah.
To Malam Muhammad Sunusi, muna godiya ƙwarai da gaske bisa kasancewarka tare da mu a daidai wannan lokaci, kuma muna fatan insha Allah ta'ala za ka haɗa mana rahoto tun daga tashin daga garin Madina har ya zuwa isar ku zuwa ga garin Makka da sauran abubuwa da za ku tarar a gobe idan kun tashi daga garin Madina zuwa Makka. Sai mun kasance tare da kai
insha Allah. To insha Allah ina godiya sosai da sosai, ina yi wa kowa fatan alkhairi, yan uwa abokanan aiki. Na gode.
Masha Allah, muna godiya sosai. Masha Allah.
Na'am, to na gode.
To, masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a tattaunawa kenan tare da wakilinmu Muhammad Sunusi wanda ke ƙasa mai tsarki a daidai wannan lokaci, kuma yake wato garin Madina, wanda alhamdulillah bisa rahotanni duk da muka ji daga gare shi da kuma wato bayanai da suke fitowa, har ya zuwa yanzu babu wani abu na cikas a cikin wato gudanar da wannan aiki na wato jigilar mahajjata a shekarar bana, shekara ta 2026. Komai yana tafiya yadda ya kamata kuma yadda aka tsara. Babu shakka wannan nasara ce, wannan wato babban riba ce ga mataki na farko ga ita kanta ƙasa Najeriya da kuma su kansu mahajjata waɗanda suka samu isa zuwa ga ƙasa mai tsarki domin gabatar da ita wannan ibada. Malam Bahaushe yana cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Alhamdulillah, ma iya cewa tsuntsunmu a bana yana yin kukan da ya kamata. So muna fatan maniyatanmu da suka isa zuwa ga ƙasa mai tsarki za su ƙara ƙaimi, za su ɗaura ɗamara, su zage damtse wajen gabatar da ibada da kuma wato sauran ayyuka na alkhairi waɗanda za su ƙara tabbatar da cewa wato sun yi abin da ya kamata kuma sun samu ladan da ake fata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Masu kallonmu da sauraronmu, kada ku manta muna tare da ku kai tsaye a cikin shirinmu na Labbaika, wanda ke zuwa kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryen ta kan mita 104.7 a zangon FM, inda muke gabatar da wannan shirin Labbaika domin wato an karar da mutane, tunatar da su game da abubuwan da ya cancanta su gudanar a waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja, da kuma rahotanni game da maniyyata da suka tashi daga ƙasa mai tsarki zuwa ga da suka tashi daga tarayyar Najeriya zuwa ga ƙasa mai tsarki domin gabatar da aikin hajjin bana shekarar 2026. Alhamdulillah, kamar da bayanai ko rahotanni ke bayyanawa, kusan dukkanin mahajjata da ya kamata a ce sun isa zuwa ga ƙasa mai tsarki ya zuwa yanzu sun isa. Muna da mahajjata 40,250 waɗanda suka samu isa zuwa ga ƙasa mai tsarki. Rahotanni na tabbatar da cewa kusan Duk waɗanda aka tsara su kasance cikin waɗanda za su halarci ita wannan ƙasa, alhamdulillah, sun halarta. Babban fatanmu shine yadda aka isa lafiya, to Allah ya dawo da maniyatanmu lafiya. A cikin wato ayyukan da ake gabatarwa na aikin hajjin bana, an samu rasa rayuka na wasu daga cikin maniyata, wanda alƙaluma kamar yadda suke nunawa kusan mutum uku cikin mahajjata waɗanda suka tafi da niyyar aikin hajji sun wato rasa rayukansu. Muna fatan Allah Ta'ala ya kyautata makwancinsu, ya jaddada rahama gare su, iyalansu da sauran 'yan uwa da wato suka yi wannan rashi na 'yan uwansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙarfafi zukatansu, ya kuma sanya wato ayyukan da suka gabatar, ko ya sanya ya nauyaya ladansu bisa haƙuri akan wannan wato rashi na 'yan uwa da suka yi. Allah Ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi ga sauran maniyatanmu, ya dawo mana da su lafiya. Kamar yadda muke bayani dai cikin wannan shiri namu na Labbaika, akwai zango-zango da muke gabatarwa, wanda tuni mun gabatar da bayani game da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja tare da Dr. Abdul Muhsin Bafi daga ƙasar Ghana. Hakanan ɗan uwa Muhammad Sunusi ya shigo ya gabatar mana da rahoto game da yadda al'amura ke gudana na jigilar maniyata da kuma yadda walwalar maniyata ke kasancewa a ƙasa mai tsarki. Alhamdulillahi, daga kowane lokaci daga yanzu insha Allah Ta'ala za mu tsallaka zuwa ga wani zangon domin ji daga wakilanmu ko ji daga ma'aikatanmu kan abun da ya kamata a ce mun ƙara gabatarwa a cikin wannan shiri insha Allah Ta'ala. Muna godiya sosai bisa bibiyarmu da kuke yi, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya sa mu dace. Kada ku manta, yau muna rana ta huɗu a cikin wannan wata na Zulhijja, rana ta huɗu wanda kwanaki guda 10 nan na farko suna daga cikin kwanaki mafiya daraja. Idan kwana 10 sun tafi, to idan kwana huɗu sun tafi a cikin kwana 10, kwana shida ne suka yi saura. Saboda haka a zage damtse a ɗaura ɗamara. Yanzu za mu ƙara kuma zuwa ga ƙasa mai tsarki domin jin wato jawabi daga maniyatanmu na bana. Kuma za mu fara kai tsaye da ɗaya daga cikin malamanmu na tarayyar Najeriya, shahararren malamin nan, Alƙali Zaria, Malam Abubakar Alƙali Zaria. Za mu ji jawabi daga gare shi kan wato yadda suka shiga ƙasa mai tsarki da kuma yadda abubuwa suke gudana. Idan malam ya shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Laraba, kuma ita ce rana ta biyu, a wani ƙaulin uku, ga watan Zulhijja. Hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sah 2026. Ga mu a cikin Madinar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun taho don gabatar da aikin hajji na wannan shekara 1447 kuma 2026. Muna roƙon Allah ya sa hajjinmu ya zamto karɓaɓɓe, Allah ya sa sa'ayinmu ya zamto godadde, Allah ya sa zunubanmu su zama abin gafartawa. Babban abin da nake so in tunasar da kaina da 'yan uwa, waɗannan kwanaki guda 10 babu wasu kwanaki da suka kai su tsada da daraja da matsayi da falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin, wato amalin salih, babu wasu kwanaki mafi alkhairi da ɗan adam zai aikata aiki na ƙwarai fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi dan daga kalmar Allah? Annabi ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi dan daga kalmar Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai mutumin da ya fita a karan kansa, ya fita da dukiyarsa, kuma bai dawo ba, dukiyarsa bata dawo ba.
Saboda haka 'yan uwa, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ana yawaita ayyukan alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu lada da girman lada da matsayi na aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka masu yin azumi a cikin wannan kwanaki su yi, suna da lada. Masu karatun Alkur'ani su yi, suna da lada. Masu sadaka a cikin kwanakin nan 10 su yi, suna da lada. Biyayya ga iyaye, kyautata maƙwabtaka, tausayawa marayu, taimakon talakawa, ƙoƙarin fitar da mutane a cikin musiba, musamman 'yan uwanmu da suke Najeriya, Nijar da duk inda masu jin Hausa suke. Ka je police station a cikin kwanakin nan ka fito da wani ya shaƙi iska, ko ka tafi prison ka 'yanta wani, ko kuma ka tafi asibiti ka biya ma wani kuɗin magani. Waɗannan suna cikin ayyukan alkhairai. Ko ka samu miskini wanda bai da abinci ka ciyar da shi, ko mutumin da bai da halin lahiya ka bashi abin lahiya. Waɗannan ayyukan alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala yana son su, musamman kiyaye sallah akan lokaci, yawaita addu'o'i. Mu ƙasanmu tana da buƙatar addu'a, ƙasanmu tana da buƙatar addu'a, yankinmu na arewa yana da buƙatar addu'a, jihohinmu suna da buƙatar addu'a. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan zaɓe da ke tunkarar mu, Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Duk wanda zaɓensa zai zame mana bala'i from up to down, Allah, duk wanda in muka zaɓe zai zame mana masifa, Allah ka sa ya mutu. Allah ka anshi rayuwarsa kafin lokacin zaɓe. Ya Allah, duk wanda in muka zaɓe shi za mu shiga musiba, al'umma za su shiga damuwa, za a ci gaba da satan mutane, ana kashe bayin Allah, ana ɓarnar dukiya, Allah ka kirawo shi wurinka. Kiranka duk wanda ka kira sai ya amsa. Allah kuma ka sa wanda bai taɓa zuwa Makka ba, Allah ka kawo shi. Waɗanda suka zo kuma Allah ka maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Salahuddin Abubakar. Mun zo aikin hajji a wannan shekara na 2026. Muna cikin team din ulama, National Ulama. Na'am.
A wani irin kira Sheikh zaka ga alhazai maniyyata a wannan lokaci a garin Madina yanzu haka?
To, alhamdulillah, kiran da nake ga alhazai, duk wanda Allah ya yi masa arzikin zuwa nan, ya san cewa Allah ya zabe shi cikin miliyoyin musulman Najeriya, ya kawo shi a nan. To, saboda haka kar ya yi wasa. In ya zo nan kar ya yi wasa. Zuwan da muka yi a nan zuwa ne na ibada, ba zuwan yawon buɗe ido ba ne. To, saboda haka kowa ya yi ƙoƙari, ya yi himma, ya mai da hankalin shi wajen bautan Allah da roƙon Allah a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abubuwan da yake damun mu duka a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah ya ɗauke mana shi, mu zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Na'am. To, alhamdulillah, masha Allah.
To, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin khairul anbiya. Sunana Salihu Abubakar, ni ne shugaban hukumar alhazai na jihar Kaduna. To, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wato abinda muke jan hankali ga alhazai shine wannan guzuri da Allah ya ce mu yi, wato wanda ya ce wa inna khayra zadi taqwa, wato mafificin duk wani guzuri shine tsoron Allah. To lalle wato alhazai su tuna da abin da ya kawo su, wato sauke abin da Allah ya farlanta musu da neman kusanci zuwa ga Allah. Saboda haka lalle alhazai su yi ƙoƙari, wato wannan guzurin tsoron Allah ya tafi tare da su tun daga farkon lokacin da suka harama da aikin hajji har zuwa lokacin da za su sauke wannan aiki, tare da nisantar duk wani abin da shari'a ta haramta da kuma ƙoƙarin yin duk wani abin da shari'a ta kwaɗaita a cikin waɗannan ayyuka duka baki ɗaya.
To, akaramakallah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Sunana Muhammad Buhari Muhammad. To, alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka kaddara muka kasance a cikin alhazai na wannan shekara. To, Allah muna godiya.
A duba da ga ka a cikin garin Madina, ban sani ba wannan shine zuwan ka na farko ko kuma zuwa ne wanda ka saba ya fi ɗaya?
Eh, gaskiya wannan shine zuwa na na huɗu. Eh, gaskiya na ga canje-canje da yawa, musamman tsare-tsaren tun daga tahowa daga Najeriya Zuwa nan. Canji na farko shine tun daga tasowarmu gaskiya ban samu wata tangarɗa ba, saboda an faɗa mana lokacin da za mu tashi, aka ce kowa ya yi ƙoƙari wannan lokacin ya yi, kuma da muka yi hakan insha Allah ba mu samu matsala ba. To kuma da canji na biyu da na gani kuma tun daga jirgi, tun daga Abuja da na ba da jakata da na auno, na yi mamaki. Na sauka na ga ba a yi mun maganar jaka ba, na taho. Ina ta tunanin ina zan ga jakata, ana kwantar da hankalina. Sai da na zo kawai ina zuwa sai na ga jakata a ƙofar ɗakina. Gaskiya wannan abin ya yi min daɗi sosai, ya sa na ga canji sosai. Eh to gaskiya kiran da zan yi ga alhazai shine mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Wannan aiki da muka zo, mun zo ne aiki za mu yi don Allah. Saboda haka mu tsaya mu bi dokokin da Allah ya tsara, mu bi malamanmu da suke koyar da mu wannan aiki mai albarka, mu bi tsari da shugabanci ta sa tun daga hukuma ta NAHCON har zuwa pilgrims, shugabannin jihohi. Mu yi ƙoƙari mu bi tsari. Duk abin da aka zo aka ce akwai tsari, an ka bi shi ba wai don kai kaɗai ba ne ba. Rashin bin tsarin zai iya cutar da wani alhaji ko ya cutar da kai. Sakamakon kana ganin ka cutar da wani, to har da kanka ka cutar. Saboda haka ƴan uwana alhazai, wannan ibada ce muka zo, kuma malamai an yi ta karantar da mu tun daga guraren bita da gurare daban-daban cewa mu bi tsari, mu bi tsari. Akwai tsari wanda Allah ne ya tsara, akwai kuma dokoki wanda ita gwamnatin Saudiya ta tsara, akwai kuma dokoki wanda ita hukumar alhazai ta ƙasa ta tsara, da kuma dokoki wanda hukumar alhazai na jihohi suka tsara. To in muka bi wannan tsarin, insha Allahu za mu yi aiki lafiya, mu gama lafiya. Gaskiya kiran da zan yi ga hukumar alhazai, su ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da suke yi, saboda gaskiya ni dai tun da na zo ban ga wani kuskure ba. Ba za a rasa ba, amma dai ni ban gani ba, saboda tun daga muka zo muna samun abincinmu akan lokaci. Zaka je ka ci abinci, kuma abinci mai rai da lafiya, kuma ga masauki mai kyau dab da harami, kana fita za ka je duka salloli za ka yi. Saboda haka fatan da muke yi, Allah ya sa su ma jihohi su ƙara ɗaukan irin wannan tsari na irin wannan hukuma ta alhazai da ce wannan tsari daga ƙasa. Sannan kiran da za mu yi ga abinan godiyar da za mu yi ga shi shugaban hukumar alhazai mai albarka, wannan tsari da aka yi shi gaskiya tsari ya yi. A ƙara kawo mana irin wannan tsare-tsare wanda zai ƙara tausayawa alhazai ya sauƙaƙa musu. Da fatan Allah ya sa mu yi aikin hajji karɓaɓɓiya.
Na'am, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To na gode, Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka, Africa TV 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya sallama irin ta addinin musulunci. Sunana kan Baban Hayatu. To alhamdulillahi, duk wani musulmi, duk wanda aka haife shi a musulmi, ba shi da wani buri a rayuwa face in dai yana da iko, yana da hali, Ubangiji Allah ya ba shi iko ya zo wannan gari mai daraja domin ya ziyarci Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya gaishe shi da manya-manyan sahabbansa, masoyansa da ahalinsa gabaki ɗaya. Duk wanda Allah ya ba shi iko ya zo wannan garin, to alhamdulillahi, Allah ya gama yi masa ni'ima daidai gwargwado a wannan lokaci.
To masha Allah.
Ranar Litinin na zo, kaga yau kwana 2 kenan ko 3 ko? Yawwa, gaskiya yau kwana na 2 da zuwa.
To ya kaga shiri da hukumar alhazai ta yi, musamman yadda aka ringa tarbar alhazai a wannan gari na Madina?
Alhamdulillahi, gaskiya ba abin da zan ce da hukumar alhazai sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Daidai gwargwado suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ba za a rasa 'yan ƙorafe-ƙorafe ba, amma duk abin da aka same shi sama da kashi 97 a yadda aka shirya, to kaga kashi 3 ba zai zamanto matsala ba. Gaskiya NAHCON sun yi ƙoƙari. Mun zo da tsakar dare, amma muna zuwa dare an kamu, aka kawo kayayyakin mutane da suka bari a airport, aka biyo mutane da kayansu, aka ba wa kowa ɗakinsa. Kuma a wannan daren da muka zo, wallahi abinci yana jiran kowa. A daren nan kowa, in dai ka ga mutum bai ci abinci ba, a ranar da muka zo da daddare nake gaya maka, sun ba mu zo ba amma abinci sun tanadin abincin alhazai. Haka zalika da sassafe ana kawo breakfast, kuma breakfast ɗin da suke kawo ba abincin banza suke ba alhazai ba gaskiya. So suna ƙoƙari gaskiya ta wannan ɓangaren, kuma suna ta ƙoƙarin wajen yi wa alhazai Rijista domin su je su shiga rauda, su shiga rauda. Sannan suna ƙoƙarin in ka zo da question, in har ka samu ma'aikacin su ko na NAHCON ko na state, insha Allah in ka tambaya, Allah yadda za su yaye maka duhunka. So suna ƙoƙari, suna sauraron mutane gaskiya. Eh, magana ta Allah, bamu da, ni dai ban da ƙorafi, kuma duk wanda zai ce ma ya ƙorafi ya faɗi son zuciyarsa ne. Dai duk wanda yake zuwa Makka ya zo da yadda suka ya ga tsarin nan da suka yi, zai jinjina musu, domin ba su bar kowa a ƙasa ba. Kawai dai kaga an zo da yawa ne, kowa zai ce zai so a saurare shi a lokacin. To amma dole ne abu abu daki daki, mutum sama da mutum 300, kaga ba dole za a ce a ya ɗauki mutum biyar ɗaki ɗaya, mutum huɗu ɗaki ɗaya. So wani zai zo ya ce shi zai so a saurara, wani zai ce a'a, ni yanzu na zo, wani zai ce a'a, na daɗe da zuwa. So haka shine watakila ƙorafin da za a samu. So abinda kamar da na faɗa, mutane da yawa ba za a yi attending ɗinsu a lokaci ɗaya ba. Wannan shine kawai watakila wasu za su yi ƙorafi, amma magana ta Allah sun yi ƙoƙari. Ƙwarai kuwa, gashi nan kaga minti nawa ne da na muna fita daga nan masauki da muke, kawai direct in ka tafi har cikin masallaci ba za ka yi kwana ba. Direct in ka fita kawai direct ne har cikin masallaci. Tafiyar minti 3 zuwa 4 insha Allah za ka shiga cikin masallaci ka je ka ibadarka. Shi yasa ma muke mu je muka yi sallah za mu dawo mu huta a ɗaki sannan mu koma, musamman a zahar da la'asar. So magana ta Allah a kusa da harami suka ajiye mutane.
Na'am, to masha Allah, muna godiya, Allah ya karɓi ba.
Amin, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya bawa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da suke addabar mutanen Najeriya.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga wato shaƙatawa da waƙar aikin hajji da Malam Abubakar Kantama na kowa ya gabatar da ita. Muna fatan Allah ya saka wa Kantama da alkhairi bisa wannan waƙa mai ɗauke da wato ilmantarwa, tunatarwa, musamman ga waɗanda suke mahajjata. Babu shakka kowane mahajjaci na buƙatar ya gabatar da ibada shi yadda ya kamata. Wannan waƙa tana taimakawa wajen ilmantar da mahajjata waɗanda suka samu tafiya da waɗanda ma suke da niyyar tafiya, inda dama ya kamata a saurari wannan waƙa domin a ilmantu a amfana da ita. Bisa ɗan tangarɗa da aka samu ta sauti, sauran ji daga mahajjata waɗanda suke ƙasa mai tsarki bai samu ba, amma insha Allah ta'ala muna ƙoƙarin warware matsalar, kuma za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun sada ku da mahajjatan namu da ke ƙasa mai tsarki domin ji daga gare su kan yadda al'amura suke gudana da kuma yanayin da suke ciki insha Allah ta'ala. Ya zuwa yanzu za mu tafi zuwa ga sauraron takaitaccen tarihi game da kafuwar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin da wato aka aza tubalin shi a mataki na farko, tun daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mutum na farko da ya fara gina wannan masallaci mai alfarma, kafin wato daga bisani ya zama da cewa an faɗaɗa shi a lokacin rayuwarsa, da kuma yadda ya ci gaba da faɗaɗa har ya zuwa lokacin da aka ƙara ƙawata shi, aka wato zayyana shi, ya zamanto cewa ya fita da ita wannan sura da wannan wato yanayi da muke gani, yanayin da duk wanda aka haskawa wannan waje yakan je shauƙi da ƙauna da kuma ɗokin zuwa wannan waje, saboda yanayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na nutsuwa da jin daɗi a wajen. Waɗanda suka je da waɗanda ba su je ba, kowa idan ya ga wato masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ji shauƙi, yakan ji kwaɗayin ina ma a ce ya samu dama ya tafi. So za mu tafi zuwa ga wannan tarihi domin jin yadda abin ya kasance, daga ina aka fara har ya zuwa yadda al'amarin ya zo yanzu. To, ya ce ka tuna da faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah a wannan masallacin nawa ya fi falala da wato falala da Lada 1000 akan sallah a wani masallacin da yake ba masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai masallacin Allah mai alfarma, wato Ka'aba. Ka yi duba zuwa ga wannan kyawu mai banƙaye da yake cikin wannan masallaci. Shin ba kwa ganin wannan kyawun ne wanda yake sanya farin ciki a cikin idanuwa, yake girgiza zuciya? Ku yi duba zuwa ga waɗancan korayen wurare masu haskawa da waɗancan hasumiyoyi masu tsayi masu kafuwa. Ku yi duba zuwa ga wato ku yi duba zuwa ga nutsuwa da take lulluɓe zukata kafin jiki. Shin kun san cewa yaya wannan al'amarin ya kasance a matakin farko? Lokacin da wato wannan guri ya kasance babu kowa, babu komai a ciki, ya kasance ƙasa ce busasshiya da babu komai a cikinta, ƙasa ce fetal, babu abin da yake cikinta sai shukokin dabino da kuma shanya ta dabino da ake yi a wajen. Daga wannan yanayi ne ita wannan ƙasa ta tashi ta koma zuwa ga wannan yanayi wanda yake nuni akan yadda masallacin ya kasance mafi girma, mafi tsarki da ɗaukaka bayan masallacin Allah mai alfarma, wato Ka'aba. Wannan tarihi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita da hannayensa, ya kuma assasa wato wannan masallaci don ya ƙara wa mutane tsoron Allah, ya kuma ƙara musu yaƙini da ɗamfaruwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A cikinta ne wato saboda haka yana da kyau mu koma zuwa ga tarihi, mu duba mu ga yadda al'amarin ya kasance har ya zuwa lokacin da abin yake ya zuwa yanzu. Lokacin da wato taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zauna a wannan ƙasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shine wurin da za a zauna insha Allah ta'ala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sai ƙasar wannan wuri, wato ƙasar masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, domin gina masallaci da dinare 10. A wannan lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ya biya wannan kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aza tubali kamar yadda kuke gani a hoto, aka aza foundation, sannan kuma ya yi umarni akan a ciccire bishiyoyin da suke wajen domin gurin ya faɗi yadda zai daɗin gini. Aka cire kaburbura, aka cire bishiyu na dabino, sannan kuma sahabbai masu daraja suka tattaru suka ciccire dabino, sannan suka fara shiri wajen gyara ƙasar wajen. Haka aka ci gaba da yi har wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance a daidai wannan lokaci yana aiki tare da su, yana ɗaukan duwatsu sallallahu alaihi wasallama da hannayensa masu albarka yana ɗorawa a kafaɗunsa, sannan kuma yana taya wato sahabbansa aiki. Haka aka ci gaba da gini har ya zama na cewa an gina. A lokacin da ake ginin, Annabi sallama ya kasance yana maimaita wannan magana, yana cewa Allahumma, yana cewa ya Ubangiji, babu alkhairi sai alkhairin lahira. Saboda haka ya Ubangiji, ka taimaki mutanen garin Madina da muhajirai, ma'ana wanda suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka aka tsara wato yanayi na wurin masallacin Allah mai alfarma, aka tsara shi ya koma murabba'i, ma'ana faɗinsa da tsawonsa ta kowane ɓangare ya zamanto kusan kamar ɗaya. Tsawonsa ya kasance zira'i 70, faɗinsa kuma ya kasance zira'i 60 ko ƙari akan haka. Hakanan an gina wannan masallaci a mataki na farko da duwar watsu na ƙasa, sannan kuma an wato rufe shi da turaka, an masa turaka da itatuwa na bishiyar dabino, sannan an rufe shi da ganye na dabino, sannan aka shimfiɗa ƙasa a saman wannan ganyayyaki domin su ba da inuwa wadda take mafi dacewa, su tsare saman da saukar da ruwa.
Hakanan aka sanya wato wa masallacin yana da ƙofofi guda uku ta ɓangaren, amma ba a buɗe ƙofa ta ɓangaren arewa saboda ya kasance a wannan lokacin shine ɓangaren alƙibla a wannan lokaci, kuma ana kallon Baitul Maqdis ne. Sannan kuma aka gina wato ɗakunan uwayen muminai, musamman Aisha da Sauda radiyallahu anhuma, daga ɓangaren wannan masallaci. An gina ne wannan ɗakuna na iyayen muminai na Aisha radiyallahu da Sauda, an gina su ne da duwar watsu waɗanda suke na ƙasa kamar yadda aka gina na masallaci. Sannan kuma aka gina ragowar ɗakunan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suka kasance ɗakuna guda tara a jere. Sai ya kasance wannan masallaci na manzon Allah sallama ya zamanto kamar wata hedikwata, wato ya zamanto kamar wata cibiya mai ɗauke da ilmantarwa. Annabi sallallahu yana ilmantar da sahabbansa a ciki, sannan kuma yana gabatar da sallah, yana karɓar baƙi da suke zuwa daga wurare mabambanta, sannan kuma yana wato shirya runduna ta yaƙi daga wannan masallaci, sannan yana yin shela wajen a fita zuwa ga yaƙar mutane waɗanda suke sun yi yunƙurin kawo hari zuwa ga wannan wato gari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki a wannan lokaci. Daga nan ake tabbatar da komai. A nan wato babbar headquarter ta gudanar da al'amura ta addinin Musulunci ta kasance. Sannan kuma bayan shekara 5 masallacin ya samu faɗaɗawa daga Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, bayan ya siyi ƙasa da take yankin wannan masallaci domin a ƙara faɗaɗa shi, kasancewar ya yi ƙaranci saboda yawan sahabbai na manzon Allah sallallahu, sai aka siya ƙasar da take yankin gurin, aka ƙara faɗaɗa wannan masallaci. Farkon faɗaɗawa ta wannan masallaci ta kasance a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu an ƙara faɗaɗa wannan masallaci karo na biyu, kamar yadda wato aka sauya turaka da suke cikin wannan masallaci da sababbi waɗanda su ma dai na kututturan dabino ne. Sannan kuma a lokacin khilafar Sayyidina Usman dan Affan, lokacin shugabancin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, aka ƙara gina wani masallacin, aka ƙara gina masallacin manzo Allah sallama da wato duwar watsu da kuma wato itace ko kuma katakwaye waɗanda aka wato samar da su daga yanayi mai kyau, wanda a wannan lokaci farkon wanda fara shigar da ado da gini wanda ke mafi dacewa a wannan lokaci shine yana yake wannan na wannan. Sannan aka wato sanya yanayi na aka sanya yanayi aka sannan bayan wannan aka zo lokacin da aka ƙara faɗaɗa shi a lokacin daular Umawiyya, daular Umawiyya ta farko kenan, lokacin Alwalid ibn Abdulmalik, lokacin da aka shigar da ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci kenan dai lokacin khilafar Alwalid ibn Abdulmalik, lokacin aka shigar da ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci bayan an buƙaci a ƙara faɗaɗa wannan waje, kuma bai cancanta a ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga inda yake ba. Hakanan aka gina hasumiyoyi waɗanda suke guda huɗu masu tsawo da ƙarfi da tabbatuwa a doron ƙasa, aka kuma ƙawata masallacin da wani yanayi mai kyau wanda Larabawa ba su saba ganin irin wannan ƙawar ba tun a baya. Hakanan aka ci gaba da faɗaɗa wannan masallaci a ragowar zamaninnika da kuma shugabanci da suka ci gaba da kasancewa, musamman lokacin daular Abbasiyya da kuma lokacin daular Mamalik da lokacin daular Uthmaniyya. Dukkanin wato wasu shugabanni da ake samu na dauloli na addinin Musulunci haka suka ci gaba da baiwa masallaci manzo Allah sallallahu alaihi kulawa, suna faɗaɗa shi a lokacin wato har ya zama da cewa a lokacin daular Uthmaniyya ta ƙarshe aka zo aka ƙara faɗaɗa wannan masallaci lokacin da Sultan Abdulmajid al-Awwal, Abdulmajid na farko kenan, ya ƙara kyautata ginin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙawata shi da ado na musamman, sannan kuma ya sanya masa ƙubbobi masu yawa kamar yadda kuke gani, ƙubbobi ne masu kyau masu yawa. Hakanan a lokacin wato lokacin aka asrul hadith kenan, a zamanin mulki asrul hadith bayan daular Abbasiyya, aka ƙara faɗaɗa wannan masallaci har ya zama na cewa faɗin masallacin manzo Allah sallama ya fi, wato ya ƙaru da kusan kashi 7 na abin da yake na baya. Aka kuma ƙara wato ƙawata cikin masallacin ta hanyar sanya masa lemomi waɗanda suke motsi domin a kyautata yanayi na mahalarta wannan masallaci da kuma sanya inuwa wadda ta sanya nutsuwa ga masu ibada. Sannan kuma aka samar da wurare na gudanar da ibadu, musamman yanayi wanda zai sanya ruwa yana fita da sauransu duka a wannan lokaci. Sannan kuma aka samar da wato ɗakin karatu wanda aka fi sani da library. Sannan kuma aka sanya wato wurare na tarihi da sauran abubuwa na banƙaye a cikin wannan masallaci, wanda a yau masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara ya zama da cewa ya samu cika ta faɗaɗuwa har ya zama da cewa ya kasance mafi girma na masallaci a tarihi, wanda yanzu haka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar wata hedikwata ce wadda take sanya wato take gina ruhin mutane, take kuma wato ƙarfafar wato imani na mutane, da yake ƙunshe da abubuwa waɗanda suke masu wato masu banƙaye a cikinsa wanda ba za a iya ƙididdige su ba. Mutane waɗanda suke son wannan masallaci mai alfarma suna kwaɗayi, suna shauƙi a kowane lokaci su tafi zuwa ga wannan masallaci mai alfarma. Waɗanda suke son zuwa ga wannan masallaci adadinsu baya ƙididdiguwa a faɗin shekara. Haka ake samun mutane suna tafiya bayan kewa domin gabatar da ibada da ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu ƙauna da soyuwa zuwa ga wannan masallaci a kowane lokaci suna ƙaruwa a gabashin duniya da kuma yammacin duniya, suna zuwa ta kowane yanki jama'a jama'a, suna kuma wato zuwa domin su ƙara ƙarfafa imaninsu da kuma ƙara wa kansu shauƙi da ƙauna da take tabbata a cikin zukatansu zuwa ga wannan wuri mai albarka, wuri mai daraja, wuri mai tsarki, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi a yau ya kasance tamkar gida ga kowa, ba ga mutanen Madina kaɗai ba. Kowa daga cikin mutanen duniya musulmi suna son su je wannan waje su gabatar da ibada, su ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowace zuciya da take son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kwaɗayin ta kai masa ziyara ko ta kai ziyara zuwa garin Madina da kuma waɗanda suke cikinta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, amincin Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbata a gare su. Wannan shine takaitaccen tarihi na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin rayuwar manzon Allah har ya zuwa wannan wato lokaci, wanda kamar yadda kuke gani wuri ne wanda yake ɗauke da yanayi mai banƙaye da yake jan hankalin masu shi, masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ورسول الله صلى الله عليه
Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya maimaita mana zuwa wannan guri mai daraja mai alfarma domin wato ci gaba da gudanar da ibada wadda ta fi ibada a wannan waje, ta fi ibada a kan yin ibada a kan kowane waje, musamman sallah. Darajar sallah a wannan masallaci ta ninka sallah a wani wajen da kusan mataki 1000 ko kuma daraja 1000, wanda wannan falala ce da masallacin manzon sallallahu alaihi ne kadai yake da wannan darajar banda Ka'aba ko ɗakin Allah mai alfarma. Kuma babu shakka wuri ne da yake abun soyuwa saboda wanda yake wurin abun soyuwa ne, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani har ya zuwa yanzu dai muna tare da ku A cikin shirinmu na Labbaika, shirin da yake zuwa kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Shirin yana ɗauke da ilmantarwa da darussa da kuma wato nishadantarwa da ma tarihi, wanda yana da kyau musulmi ya san tarihinsa, domin sanin tarihi yana tunawa mutum, wato yana tunawa mutum waɗanda suka zamanto sun yi rayuwa, waɗanda suka gabace shi, wanda zai sanya ya zama cewa ya ƙara samun ƙaimi wajen gabatar da abubuwan da ya kamata. So insha Allah ta'ala za mu garzaya kai tsaye zuwa ga wakilinmu Suleiman Mustapha Gulu domin jin labaranmu na yau a cikin shirinmu na Labbaika. Malam Mustapha, gare ka.
لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Masu kallon da sauraron masu, salamu alaikum. Sunana Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, ɗauke da takaitattun labarun hajjin bana. Hukumar Alhazan Najeriya NAHCON ta ƙaddamar da tsarin kiran cibiyar kira domin ƙarfafa ayyukan jin daɗin alhazai a lokacin gudanar da aikin hajjin 2026 a ƙasar Saudiya. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da cibiyar a Makka, shugaban cibiyar sadarwa Shehu Raji ya ce tsarin ya samar da hanyoyi guda biyu na yin kira da karɓar waya kai tsaye daga mahajjata. Za a ci gaba da inganta cibiyar kiran waya kamar yadda hukumar NAHCON ta yi na haɓaka hidima da jin daɗin alhazai. Ana kira ga alhazai da su tuntuɓi cibiyar kiran wayar don bayar da rahoton al'amuran da suka shafi masauki, ciyarwa, sufuri, lafiya da sauran abubuwan da suka shafi walwala. Raji ya ce domin tabbatar da wayar da kan jama'a, NAHCON za ta fara rabon ƙananan takardu da katunan bayanai masu ɗauke da lambobin sadarwa a wuraren da mahajjata ke kwana da muhimman wurare a Makka da Muna da Arfa. Ya ce shirin ya kasance wani ɓangare na ƙudurin hukumar na inganta harkokin hidima da tabbatar da gudanar da aikin hajji cikin sauƙi ga maniyyatan Najeriya nan. Hukumar jin daɗin alhazai ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta kammala shirye-shiryen gudanar da aikin hajji ba tare da tangarɗa ba, tare da gudanar da muhimmin taro na mayar da hankali kan fitowar Mina mai zuwa. Taron, wanda ya gudana a gidan hukumar da ke Makka, ya haɗa da ma'aikatan gudanarwa da mambobin kwamitin ministoci kan aikin hajjin 2026 na babban birnin tarayya Abuja. Shugaban kwamitin ministoci kuma shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin tarayya Abdullahi Isa Ƙauren Mata ya buƙaci jami'ai da su ƙara ƙaimi wajen tallafawa alhazai domin ganin sun samu nasarar aikin hajji mai karɓuwa da samun kimar albarkatunsu. Yana jaddada buƙatar ba da fifikon kula da lafiya, tsaftar muhalli, ciyar da abinci mai inganci da kuma ci gaba da zaman tarukan addini. Tun farko daraktan hukumar Malam Kadir Ida ya bayyana cewa hukumar ta samu manyan nasarori bisa ƙoƙarin hukumar ta alhazai na ƙasa NAHCON wajen jigilar maniyata a kan kari da kuma kusancin masauki zuwa masallacin haramin Makka. Ya sake jaddada ƙudurin hukumar na kyautata jin daɗin alhazai domin gudanar da atisaye. Sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Lagos, Mr. Abdulhakim Ajoma Berin, ya ce an yi nasarar jigilar dukkan maniyatan jihar 1,600 zuwa Makka domin gudanar da aikin hajjin bana shekara ta 2026. Ajoma Berin ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarun Najeriya a Makka. Ya ce hukumar ta yi taka tsantsan wajen ganin an bi dukkanin matakan da suka dace wajen jigilar alhazai ba tare da samun matsala ba. Babban aiki ne iya kwashe waɗannan adadin daga Legas zuwa Saudiya, amma mun yi babban aiki. Sannan mun sami damar bin dukkan matakan da suka dace tun daga samun biza, duba lafiyar jama'a, tabbatar da cewa an sarrafa dukkan takardun balaguro. Mun sami damar yin hakan ne da taimakon hukumar NAHCON, muna aiki kafaɗa da kafaɗa da su. Muna godiya ga Allah da samun yin nasarar jigilar jirage biyar daga Najeriya zuwa Saudiya cikin nasara, in ji shi. Ya yaba hukumar NAHCON bisa samar da masauki mai kyau da ciyar da alhazan Legas a Madina. Kuma ya shawarci maniyatan da suka kasance masu hali na gari su kuma ɗauki kansu a matsayin jakadun Legas da Najeriya. Ma'aikatar Hajji da Umara ta ƙasar Saudiya ta sanar da sabbin ƙa'idoji masu tsauri na hana amfani da aikin hajjin bana don siyasa ko ɓangaranci. Ma'aikatar ta jaddada cewa za ta haramtawa duk wanda ke da niyyar shiga masarautar don ayyukan da ke kawo cikas ga tsaro da zaman lafiya. Bisa sabon daftarin dokokin da aka fitar, dole ne dukkan ofisoshin hajji na ƙasashen waje su bi sharuɗan da kuma amincewa da su.
Ofisoshin da ke da alhakin alhazai daga ƙasashen dole ne su bi ka'idoji da umarni na ma'aikatar. Ofisoshin da ke da alhakin alhazai daga ƙasashen dole ne su bi ka'idoji da kuma bin umarni da ma'aikatar ta gindaya. Na daga cikin dokokin ofisoshin su shigar da bayanan mahajjata cikin na'ura kafin zuwansu, kuma su tabbatar da cewa mahajjatan ba sa ɗaukar kayan siyasa, kuma su tabbatar da cewa mahajjata ba sa ɗaukar kayan siyasa ko kuma yin ayyukan da zai kawo cikas. Na daga cikin dokokin ofisoshin su shigar da bayanan mahajjata a cikin na'ura kafin zuwansu, kuma su tabbatar da cewa mahajjatan ba sa ɗaukar kayan siyasa ko kuma ayyukan da zai zo ya kawo cikas. Ƙarshen takaitattun labaran hajjin banan kenan ya zo muku tare da ni Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, sai kuma wani lokaci idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuhu. Labarai kenan game da aikin hajjin bana tare da ɗan uwa Suleiman Mustapha Gulu, wanda ga dukkanin alamu dai bayanan da ke bayyana a cikin labarai na ƙara tabbatar da ƙoƙari da kuma wato irin namijin ƙoƙari da ita ma'aikatar aikin hajji da kuma jin daɗin walwala na alhazai ta gabatar, wato NAHCON. Ayyuka na rahotanni duka na tabbatar da cewa sun yi nasara wajen ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata, wanda galibi maniyyata da suka tashi daga nan tarayyar Najeriya sun sauka a ƙasa mai tsarki cikin yanayi mafi dacewa, yanayi na aminci, walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali. Kuma insha Allahu ta'ala, kamar yadda bayani yake bayyana, tuni ma ma'aikatar kula da walwala da jin daɗin alhazai NAHCON ta ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewa ta sauwaƙewa mahajjata hanyoyin samun tattaunawa da su kai tsaye domin magance matsaloli da za su iya aukuwa yanzu ko a nan gaba. Wannan babu shakka namijin ƙoƙari ne, kamar yadda wato ƙoƙarin fara shirya wurare wa masaukai na mahajjatanmu daga tarayyar Najeriya a wato filin Mina abu ne shi ma da yake na ayaba. Muna fatan Allah Ta'ala ya ƙara ƙarfafar dukkanin masu ƙoƙarin ganin cewa abubuwa sun tafi a musamman ɓangaren aikin hajji. Muna fatan Allah Ta'ala ya ƙarfafe su kuma ya ba da nasara. Allah ya sa a yi aikin hajji lafiya, a yo ibada a dawo lafiya. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka kuma da wannan ne muka zo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin 'yan uwa da suka taimaka wajen iso wannan shiri gare ku, musamman 'yan uwa da ke studio nan da control, Malam Mustapha Abdullahi Guru da Injiniya Najib Gabari da Dr. Umar Alhaji Yusuf da Malam Abdul Hakim da sauran 'yan uwa da lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su ba, a madadin su baki ɗaya nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa mu dace, sai kuma mun haɗu a gobe insha Allah.